Yabo da godiya su tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen manzannai, shugabanmu Muhammad da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa, ya ku bayin Allah, ina muku wasiya, ina wa kaina wasiya da mu haɗu mu ji tsoron Allah, mu sanya tsoron Allah ita ce guzurinmu, kuma mu sani tsoron Allah shine guziri madawwami wanda babu ranan da zai yanke. Tsoron Allah shine hanya na tsira a duniya da kuma lahira. Allah ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ya kirayi waɗanda suka yi imani gaba ɗaya, ya ce musu su ji tsoron Allah, kuma in za su faɗi magana, su faɗi magana sadidan, magana ƙwaya ɗaya ƙaƙƙarfa tabbatatta. Idan suna haka, Allah ta'ala zai inganta tsakaninsu kuma zai gafarta musu zunubansu. Ya 'yan uwa masu daraja, ya 'yan uwa masu girma, mu sani damar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu a yau mu tattaru a wannan masallaci mu yi sallan Juma'a, sallah ɗaya daga cikin sallolin da yake na farillai wanda Allah ta'ala ya wajabta mana ga dukkanin mazaunin gida mai lafiya. To wannan samun wannan dama babban ni'ima ce, muna gode ma Allah akan haka. Sannan mu tuna da babbar assignment, babban mashru, babban project da mun ka sa a gaba na ginin masallaci. Mu sani ginin masallaci ko gina masallaci ba kawai jera block ne da yashi da siminti da kwaɓa shi da kankare ko sa mishi ƙarfe a sa shi a layi ko a santa, ba wannan shine kaɗai ma'anan ginin masallaci ba. A'a, ginin masallaci ya haɗa da gina zuciya, gina zuciya, gina zuciya, da kuma tauhidu sufuf, haɗa kan al'umma, haɗa kan musulmi, da kuma ɗaukaka kalmar Allah a doron ƙasa. Mu sani wannan aiki shine aikin annabawa kuma shine aikin manzannai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya zo Madina Almunawwara, farkon zuwansa Madina, aikin farko da ya fara yi shine gina masallaci. Aikin farko da manzan tsira, manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fara yi lokacin da ya iso Madina shine gina masallaci. Don me? Domin ya zamo cibiya na yada da'awa, cibiya na karantarwa, cibiya na tarbiyya, cibiya na ibada, cibiya na sasanto tsakanin al'umma. Ku sani ya ku ‘yan uwa, Allah ta'ala ya muku rahama. Mu sani cewa lalle masallaci yana da tasiri mai girman gaske a rayuwarmu, domin masallaci a karan farko shine makaranta da muke koyan addininmu a ciki. Masallaci shine kotu da muke sasantawa tsakanin al'umma, a ce a je masallaci a tattauna, a je masallaci a yanke hukunci, a zo masallaci a tattauna matsala kaza da matsala kaza da matsala kaza. Masallaci shine gurin fakewa ga al'umman musulmi. Masallaci shine mumbari da za a yada alheri. Masallaci shine zuciyan rayuwan al'umma a duk inda suke. Domin me? Domin a masallaci ne ake tabbatar da sha'air na addinin musulunci. Duk garin da ka je kaga masallaci, to ka yarda kenan cewa wannan gari ne musulma kuma akwai musulmai a ciki. Amma idan ka je garin ka ga ba masallaci, sai hankalinka ya tashi. Da za ka ga dandazon musulmai a garin a gindin bishiya, duka za ka ɗauka wa'annan babu alheri tattare da su, inda har suna da wannan yawan kuma ba su da masallaci, babu alheri tattare da su. Don haka cibiya ne wanda Allah ta'ala ya kira shi cibiyar da take alamta rayuwan addini, rayuwan imani, tsayuwa na al'umma akan daidai.
Allah Ta'ala ya ce, ku sani waɗanda kaɗai suke raya masallatan Allah su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da rana ta ƙarshe, suke tsaye da sallah, suna ba da zakka, kuma ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Ya kai ɗan uwa musulmi, ya ke ‘yar uwa musulma, dole mu zamo masu raya masallacin Allah, mu yarda da kaso da rabo da Allah Ta'ala ya kasa ya bamu, mu yi gwagwarmaya wurin tabbatar da alheri, kar mu karanta irin abin da za mu bayar. Allah Ta'ala yana ririta ɗan ƙanƙanin abu da ka bayar, ya sa ya yi auki, ya yi albarka, a riɓanɓanya maka ladansa. Ko da kuwa abin kaɗan ne, ko da misalin dabino ka bayar, ko da misalin ƙwayan zarra ka bayar, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi me? Zai ririta shi. Kai, ko tufa ka bayar, ko ka shayar da masu aikin ne ruwa, kana wucewa kaga ana aiki sai ka siyo ledan fiyo wata ka ce gashi, ko ka faɗa musu ma magana mai daɗi, ka faɗi magana mai daɗi. Ballantana kuma wanda zai ba da ƙoƙari da gangan jikinsa, ya ba da ƙoƙari ga ayyukansa. Muna addu'a da godiya da fatan alheri ma mutane waɗanda suke ba da dukiyoyinsu. An ban labarin wata yarinya wanda ta kawo kuɗi naira 130,000. Allah ya mata albarka. Aka sake gaya mun wacce ta kawo naira 100,000. Allah ya mata albarka. Aka sake gaya mun wacce kowane sati tana sa naira 11,000, a wannan satin aka ce ta sa 15,000. Aka sake gaya mun abin abin sha'awa, abin abin sha'awa. Bayan ɗan abin da ke hannu bai riga ya ƙare ba, a yanzu ake gaya mun cewa still bayan kuɗin da aka ɗiba asusu aka danƙawa kwamitin ginawa, a yanzu an sake raising ɗin wajen 370,000 da wani abu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wa kowa da alheri. Sannan a daidai wannan gabar, da dukkanin amana, ina wajjaha wata kalma, zan yi kira da babban murya da wani kalma gwaya ɗaya wa 'yan uwana waɗanda muke tsaye akan wannan aiki, da kuma shugabanni na unguwa, da dattawa na unguwa, da sarki, da dukkanin masu faɗa aji, da waɗanda suke ba da shawara, cewa a haɗu a ji tsoron Allah, a ɗauka wannan amana ce wacce mun ka ɗauka, sannan mu kyautata niyya wajen aikin. Duk abin da za ka yi, wallahi idan ba ka yi da niyya mai kyau ba fa ka yi asara. In ba ka yi da niyya na gari ba, ka yi asara. Kar ka bari riya ya shiga cikin aikinka. Kar ka bari son aji ya shiga cikin aikinka. Kar ka bari son a sani ya shiga cikin aikinka. Kar ka bari son duniya ya shiga cikin aikinka. Ka yi aikinka don Allah. Allah Ta'ala zai saka maka, kuma za ka gan shi ranar gobe kiyama. Ku tuna da faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kirayi muminai, ya ce: "Ya ayyuhallazina amanu, lima taquluna ma la taf'alun?" Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah ne ke wannan tambayan, ya ce me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? A bakin mel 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 mel, amma a aiki ba haka ba. Ko a bakin mel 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 mel, amma a zuciya ba haka ba. Allah ya tuhumci muminai, a ce mumini ne ke wannan aikin. Abin akwai abin ban mamaki. Muminin da ya san Allah, ya san zuciyansa, to za ka yi ƙarya na me? Za ka yi munafunci na me? Za ka yi hasada na me? Za ka yi ƙiyayya na me? Za ka raba tsakanin mutane na me? Me yasa ba za ka zamo tsintsiya ba? Me yasa ba za ka zamo zare da zai ɗinka al'umma ba, sai zare da zai farraka al'umma? Idan wani ya faɗi wata magana ko ya faɗi wani aiki wanda abokin adawansa in ya ji, ran shi zai ɓaci, gabansu zai yi tsanani, tsakaninsu zai daɗa wa zama wagege, haƙƙinka ne a matsayinka na mumini ka tabbatar da cewa wannan maganan bai shiga kunnen wancan ba. Ballantana kuma a ce kai ne jakadan da zaka kai, ko a faɗi magana ka daɗa gyara mata fuska don wancan ya ce kana son shi, sannan tsakaninsu yi ta faɗi. Wannan al'amari Wannan al'amari bala'i ne a cikin al'umma, don haka ne mu gyara. In kuna tare a tsakanin mutane guda biyu waɗanda ba su da fahimta a juna, to bala'i ya same ka. Domin me? Domin a lokacin shaiɗan zai gwada maka ka yi ƙoƙari ka yi ƙawance da A, eh? Saboda ku haɗu ku yaƙi B. Ko shaiɗan ya gwada maka cewa ka yi ƙoƙari ka yi ƙawance da B saboda an fi cin riba a gaban B. To kaga wannan shaiɗan ya yi amfani da kai domin farraka al'umma. Kai ka yi ƙoƙari ka zamo zaren da zai ɗinka cikin zai ɗinka al'umma. Allah ta'ala ka dace da mu, ka ba mu nasara. Waj'alu niyyatal amali khalisatan lillah, mu sanya niyyar aikinmu ya zamo don Allah ne. Wala taj'alu lid-dunya walil mansibi walis sum'ati nasiban fiha. Kada mu yadda mu sa duniya ko wani matsayi ko son a sani ya zamo yana da kaso a ciki. Ya ku ‘yan uwa, iyyakum wal ikhtilaf, ina jan kunnenku da mu guje wa baraka, fa innahu sababul halak. Shi baraka babban sababi ne na halaka. Duk inda aka samu crack, ko a gini ne, kaga ɗan wani abu kaman crack zane haka guda ɗaya ya sauka ƙasa, ko mun ƙanƙantan shi, to ka sani alam ne. A lokacin da ya yi, ƙila in ka ɗauki tsinke in ka sa, da ƙyar zai wuce a tsakani saboda ƙanƙantan. Amma idan kuka bari ba ku gyara ba, wata rana za a sa yatsa, wata rana za a wuce ta ciki, wata rana gini zai faɗi. Haka ne ko ba haka ba? Don haka shi crack bala'i ne, kuma ba a ƙanƙanta crack, ba a ƙanƙanta crack. Crack masifa ne, baraka masifa ne. Wa zari'atu shaitan, kuma kafa ce da shaiɗan yake shiga. Don haka ne tahallau bisabar, tahallau bisabar, a yi ado da haƙuri. Wa tawasau bil hilm, ku yi wasiya wa junanku da danniya da yafiya da haƙuri. Wa tazakkaru, ku tuna, annal yadal wahida, hannu fa ƙwaya ɗaya, la tasfaqu, ba ta tafi. Hannu ɗaya za ta yi tafi? Ba za ta yi tafi ba. Wa annal quluba idza ijtama'at ala ta'a fa innaha tazharu al mu'jizat. Zuciya kuma idan ta haɗu akan ɗa'a, da gaske ne zuciyanku kuka haɗu, wallahi za ku ba da mamaki, sai kun nuna mu'ujiza. Nawa ne wanda ba za su iya gina irin wannan masallacin ba a nan a cikin garin Bauchi? Unguwanni nawa ne bila adadin? Za ka ga wuri ya zama so dilapidated, amma sai dai a jira gwamnati ko a jira 'yan siyasa, eh? Amma sai a ce wannan irin masallaci da taro da sisi aka gina ta, har yau kuma kan haka hake miliyoyi ake budgeting, da dubun ka ɗaya da 500 ɗin wancan da 10,000 wancan. Wallahi wannan abun alfahari ne. Me ya jawo haka? Zuciya ne ta haɗu wuri ɗaya. Ihzaru minan nifaq, ku ji tsoron munafunci, alladhi yufarriqul qulub, wanda yake raba tsakani, yake raba zuciya. Da'un udal, domin shi munafunci cuta ne mai wahalan magani. Qala fihi nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, annabin mu tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, ayatul munafiqi salasun, alaman munafiki a cikinku alamomi uku ne. Na ɗaya, iza haddasa kadhaba, in dai zai yi magana a kowane maudu'i ne, sai ya shigar da ƙarya, sai ya yi ƙarya. In an hallara sai ka ji ya ji tsoron hallara. Iza haddasa kadhaba. Na biyu, wa iza wa'ada akhlafa, idan yayi alkawari zai saba. Na uku, wa iza utumina khana, idan aka amince da shi to sai yayi ha'inci. Haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa tazakkaru, ya ku ƴan uwa ku tuna, ya ku shugabanni ku tuna, qissata ashabil qura, kissan nan na ashabul qura, waɗanda suka gina masallacinsu akan taƙawa, suka zama babban misali wurin dunkulewa da ta'awun a tsakaninsu.
Sai Allah Ta'ala ya bayyanar da albarkansu, Allah Ta'ala ya karɓi aikinsu. Sannan ku sake tuna wani misali mai girma wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi a lokacin da za su gina masallacin Masjidu Quba. Lokacin da aka bar Makka za a zo Madina, da aka zo gina masallacin Quba, sai ga sahabbai nan tanafasu fi hablil hajarat, suka taimakekeniya wurin daga dutse, wanda ya ɗauko dutse, wancan ɗauko dutse, wanda ya kawo kaza, aka taru nan da nan aka gina masallaci. Don haka ne Allah Ta'ala ya so su, manzon Allah Ta'ala, manzon Allah ma ya so su. Fajtama'u ala kalimatin sawa, ku taru akan kalma guda ɗaya. Waja'alul khilafati janiban, ku ajiye saɓanin da ke tsakaninku a gefe, saɓani da ke tsakaninku ya koma gefe, kada ya shigo masallaci, kada ya shigo harkar masallaci, kada ya shigo ginin masallaci, kada ya shigo rayuwa na al'umman musulmi. Sharri ne shi saɓani. Wa atu safhatan niza, duk wani feji na cece ku ce ku naɗe shi. Wa absitu aidukum bil ata, ku miƙa hannuwanku da kyauta, ku ba da kyauta, kyauta na rage gaba, ku ba da taimako, taimako na rage gaba. Wa alsinatukum bil du'a, ku yi amfani da halcenku wajen ku yi addu'a. Wa qulubukum bil ikhlas, ku yi amfani da zuciyanku wurin ku gyara shi, ku yi ikhlasi. Wa ma ajmalakum wa antum tata'awanuna alal birri wat taqwa, za ku fi zamowa abin sha'awa yadda idan kuka zamo kuna taimakekeniya wurin aikin nagarta da jin tsoron Allah. Wa kal jasadil wahid, ku zamo kaman jiki guda. Wal bunyanil marsus, ku zamo kaman gini ƙarfafaffe, ya shuddu ba'dahu ba'dha, wanda shashin shi yana ƙarfafa shashi. Ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya datar da mu, ya taimake mu wurin cimma wannan buri da cimma wannan gini na masallaci, kuma ya yi albarka ma ƙoƙarin da muke yi da ƙoƙarin da 'yan uwa suke yi. Allah Ta'ala ya saka musu da alheri, Allah Ta'ala ya idda nufinsu, Allah Ta'ala ya biya musu buƙatunsu, Allah Ta'ala ya tara mu ya haɗa mu a gidan tsira. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.